Ina masu matsalar saurin kawowa a lokacin jima'i? Mai gida, bai kamata ka dinga tunanin biyan buƙatar ka ba kafin ta iyali ba. Ka sani wannan iyalinka ce, biya mata buƙata wajibi ne a gare ka, ba wadda ka ɗauko ce domin zina ba. Wannan tunanin zai sa nan da nan kai saurin kawowa ka fitar da ita. Galibi wannan ya fi faruwa ne ga auren fari wajen maza da rashin samun wannan ilimin. To wannan damuwar takan faru a zuciyar matarka har ya zamo mata ba ta iya kawowa sai ta yi haihuwa ba tare da ta ji daɗin saduwa ba. Sai ka ji mata da yawa suna cewa ai su wallahi ma me ma daɗin saduwa ne, ba ma su san daɗinsa ba. Hakan da daɗewa akwai abin da yakan janyo wannan abin ta saurin kawowa. Hanyoyin wannan maganin babban matsala shine kamar haka: ka yi ƙoƙarin shafa gabanka in ka je za ka kawo, sai ka bari ka sake yi har kamar sau uku a kwana 3 cikin mako guda. Ka nemi tsawaita lokacin kawowa. In ka ji ka fara zuwa, sai ka zare azzakarinka, sai hankalinka ya kwanta sai ka mayar. Wannan yana da kyau sosai. Idan har za ka yi haka, to za ka rage saurin kawowar da kake yi. Idan sha'awarka ta fara zuwa, sai ka zaro ka wanke ta da ruwan sanyi azzakarin naka. Ka wanke shi da ruwan sanyi, ka share shi da ruwan tsumman da ya sha ruwan sanyi, sannan ka mayar da azzakarin naka. Banda mai sanyin ƙanƙara, yakan iya cutarwa wannan ruwa dai mai ɗan ɗumi haka. Idan iyalinka ce a ƙasa, tabbas akwai saurin kawowa da wuri saboda saurin zuwan jini gabanka. Amma in ita ce a sama, ba za ka samu wannan ƙarfin ba, amma shi ma da 'yar matsalar ta yanda abin yake. Ya kamata ya zamana idan ita ce a ƙasa, to idan kai ne a sama, ya kamata ka yi sauri ka dawo ƙasa saboda ka samu jinkiri. Amfani da kwandam. Yanda ruwanka zai fita, kana iya haɗa biyu in har kana jin susarta. Idan sha'awarka ta fara motsawa, sai ka zaro ta shi azzakarin naka. Matarka ta ɗora babban yatsanta a kan taɓaryanka, azzakarinka kenan, manuniyarta a ƙasa, sai ta matse da ɗan ƙarfi, ta ci gaba da matsewa. Za ka ɗan ji zafi, nan take sha'awar za ta tsinke. Dan an jima kaɗan sai ka mayar mata. To amma fa ka sani duk baya kar ka bari sai sha'awarka ta gama haɗuwa. Wannan lokacin ba wani abu ne da zai iya taimaka maka, saboda ka riga da ka bar sha'awar ta riga da ta yi ƙarfi. To kar ka bari ta yi ƙarfi sosai. Waɗannan hanyoyin sukan taimaka da kashi 85 cikin 100. Sai yin amfani da maganin sha'awa, wato ka je wajen likitoci sun san shi, amma magungunan da ake yawan siyarwa a nan gaskiya suna rage jin daɗi gaskiya. Idan kai mai saurin kawowa ne kuma da ka kawo gabanka zai kwanta saboda irin ka kenan, to kar ka sauka, ka ci gaba da ƙoƙarin, kar ka sauka, ka ci gaba da ƙoƙari. Hakan zai taimaka maka ka sake miƙewa, ko kuma ita uwar gidan ta samu abin da take so, take da buƙata. Ya kamata ka san yadda za ka yi ka magance wannan matsalar, saboda babban ma matsala ce saurin kawowa.